To Allah ya sa abinda za mu faɗa mai hankali ya tara hankalinsa ya amfani da hankali. Ka san ba a yi wa mahaukaci wa'azi, ko shari'a ce alƙali ka san ba a yi wa mahaukaci, to balle Allah. To Allah ka taimake mu, wannan littafi da ka ba mu aiki a kansa, Allah ka sa mu cinye jarabawar. Allah ya sa kada firgitawar mai firgitawa ta hana mu aikata abin da kai kake so ya Allah. A ƙarshe insha Allahu abin da muka sa gaba, kamar yadda kullum muke faɗa, ba hayaniyar martani ko raddi ne kawai a gabanmu ba, akwai ayyukan da Allah ya sa mana, ko da ba mu gama ba ya kamata mu fara, muna rayuwa wasu su ɗora. To shine gina wa ƙur'ani gurin da zai samu gindin zama. Duk rayuwar duniya gaba ɗaya babu abin da ya fi makaranta muhimmanci. Yanzu lokacin da a musulmi suka yadda su musulmi ne, a ce gaba ɗaya ba sa zuwa makaranta, ba mai karatu sai yawan sallah, an samu matsala. Saboda haka abin da muka sa gaba za mu karanta, za mu faɗi kuma inda ake da kuma inda aka dosa in Allah ya yarda. To Allah ya mana taimako. Kuma dala na yi wata mantuwa sati 3. Wai yaran can suwaye ne da Allah ya zo da su. Tsawon sati 3, kowane sati na kan manta akwai takalma na yaro masu tsada wanda an manta su, ina jin in dai ba kuskure ne ba kusan sati 3 kenan. To dala idan wani ya san ya zo da yaro kamar sati 3 da ya wuce, ɗan ƙarami ne, ga takalman nan sai ya zo ya karɓa. In kuma bai zo ba daga ƙarshe ko yana tafe bayan mun tashi karatu za mu sake sanarwa in Allah ya da. Maganin mantuwa ka saka a kusa da kai. Yawa an ka kai wajen Haɗeja yanzu nan sai ka ji ka ƙara mantawa. To Alaramma wai ma yake ya zo ne? To Allah ya ƙara mu lafiya. Alaramma aya farko, falaula kana qaryatun kenan.
فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين.
To Allah ya ce falaula, wato wannan aya ya kamata duk wani mai hankali ya yi aiki da hankalinsa. Ita kaɗai ya kamata a ce da mun yadda idan Allah ya faɗa muna yadda, ba faɗa muke da Allah ba, ba neman taron dangi muke ba, su wane ku zo ku zo ƙur'ani ya ƙullo sai mun hana, da ba haka muke ba, da hankalinmu ya dawo jikinmu. Ya ce falaula, wai me ya hana kanat ƙaryatun, wata alƙarya ta kasance amana ta yi imani, a samu alƙaryar da ba a ƙaryata alƙur'ani, a samu alƙaryar da ba a faɗa da ƙur'ani. Da sun yi haka fana fa'aha imanuha, da imanin wannan alƙarya ya amfane su.
Da sun ci gaci.
To yanzu idan Allah ya ce mu yi muka yi, Allah muka taimaka ko kanmu?
Kanmu muka taimaka.
Idan ya ce kar mu yi muka ce sai mun yi, wa muka zalunta?
Kawunan.
Ya ayyuhan nasu bagaykum ala anfusikum.
innama
To da daman mutane yau babu abin da ya fi takaici da ciwo irin wannan kwadaitarwa da Allah ya ce ina ma a samu garin da idan Allah ya ce haka ne ba sa musu, ba sa ja, ba sa neman masu mulki ku zo ku taimake mu, Qur'ani ya gagare mu, ku sa hannu ku hana. Ina ma ba irin wannan garuruwan ake ba, a samu gari ya haka da kun ga daidai. Ai ku duba suratul saba'i mana, ku duba yadda Allah ya musu, kuma da suka canja yadda Allah ya musu, ku duba yadda Allah su kuma canja su.
Haka ne.
Sai Allah ya ce har yanzu fa ba a samu gari guda inda zaka je baka samun mai jayayya da Qur'ani. Wannan garin fa ba karamar aya bace. Da akwai munafukai a cikin garin, Allah ba zai ba mu wannan labarin ba. Ba munafiki, ba mai jayayya da Qur'ani, ba mai faɗa da Qur'ani, ba mai karya dokar Qur'ani.
Illa qauma Yunusa, sai mutanen Annabi Yunusa su kadai ne lamma amanu, lokacin da suka ce Allah mun yadda in ka ce ayi zami yi, shine dafa idan ka ce karmi ba zami ba, sai Allah ya ce kashauna anhum azabal kizi. Yanzu munafukai masu magana da baki, zuciyar kuma maƙaryaciya. Dan Allah, munafukai masu magana da baki, zuciyar maƙaryaciya, wai cewa suke a daƙile da awa ƙur'ani fitina ce. Yanzu mutumin da zai buɗe baki ya faɗa wa alƙur'anin wanda ya halicci duniya, ya faɗa wa littafin da aka yi wa Annabi Muhammadu wahayi cewa fitina ce, har ma yana gayyar gwamnoni ƙila da na Katsina da sauran jihohi wai su taka birki, fitina ce. Wannan mutumin yana da hankali?
Kwata-kwata.
Kuma mu abin da ke damun mu da irin magana wannan mutumin, da malami ne da da sauƙi, to jahili ne dan uwana. In ya zo zai ja ayar ma sai ka ji yana cewa litubayyana lahum.
Lahu.
Litubayyana lahu.
Ƙwarai kuwa.
Litubayyana lahu alaji su.
Mana asabi ya faɗi.
Amma dai ka ci amana sa alaji su, in dai haka ka karantar da shi. Shi ne fa karatun dakta. Wai wannan shi ne mai son zaman lafiya a Najeriya? Ƙaryar ka ta sha ƙarya wallahi. Da malami ne nema da dama dama irin su Ma'isha, amma jahili iri na. Ayar bakin bai jawo ba balle farin. Kuma babban matsalar ma shugaban 'yan daba. Babban matsalar ma kenan, shugaba kenan, ina da mai bi. Haba jama'a. To wai wannan da Allah me zai koya wani? Ka gaya mun, ya ce litubayyana lahu, idan wanda ya koya wajensa ya zo, shi kuma me zai koya mai? Naka kona. Dan Allah ku riƙa aiki da hankali. Idan dai wannan ya zama su ne malamai, su ne shugabannin ƙungiya wanda suke yaƙa Alƙur'ani, ai an yi asara, wallahi an yi asara. Kuma ina so in maka albishir da iri-irin ka za ku mutu da bakin cikin ƙur'ani. Gwamnonin yanzu ba irin na da ba ne. Kullum ina faɗin maganar nan. Suna da hankali, suna da adalci, suna da ilimi, sun san ƙur'ani, sun san Allah shi ya ba su mulkin, sun san Allah shi ke kashe uwarka da ubanka kuma ka ce ka gode. To wai da Allah bari in tambaye ku, irin wannan mutanen da suka yi wannan gashi za ce ku yaƙuri ko aya ɗaya nan na yi ni ta ishe ni in ku muku kaɗan. Akwai daga cikin su fa wanda na ji yana cewa dan Allah dan Annabi masu irin wannan yake cewa wai ana cin mutuncin malaman zaure, ana cin mutuncin magabata. Dan Allah a ƙasar nan babu wanda suka tashi suka tsitsine wa iyayenmu, suka ce da iyayenmu mushrikai ne, suka ce da iyayenmu 'yan bid'a ne, suka ce da iyayenmu ka a ciyan kansu, suka ce da iyayenmu kada a auri 'ya'yansu, suka ce da iyayenmu da zamansu a cikin gari gara zaman ɗan kidnapping.
Haka suka faɗa kwanan nan.
Dan girman Allah, shi wannan shine ke sa a zauna lafiya? Ba ayoyin Alƙur'ani ba ne suka hana ka ka zagi wani ya fatali da su ko a'a? Wannan ita ce, wannan ba zagi ba ne. Akwai cin mutuncin da ya kai cin mutuncin mutum ya ce shi musulmi ne, ka ce ƙarya kake, kai mushriki ne, kai ɗan bid'a ne, kar a auri yarka, kar a ci yankanka, da zama da kai a gari gara zama da ɗan kidnapping ɗin da zai riƙa kashe mutane yana cin naman su. Dan Allah mabiya Qur'ani suka yi wannan magana ko kuwa mabiya wata ƙungiya ne?
Yan wata ƙungiya ne, ƙwarai kuwa.
To kenan wannan idan suka samu dama a ƙasa, su za su haifar da zaman lafiya ko su za su haifar da ta'addanci?
Cikin da ma zai yi ta'addanci.
To muna so ka gaya mana duk wanda ke da awar Ƙur'ani a Najeriya wanda ya ce ku je ku kashe wane. A duk duniya akwai, a duk Najeriya, bari rage, a duk Najeriya akwai wanda ake wa zagi da ƙazafi da sharri irin mu da muka ce Ƙur'ani? Mun taɓa mai da martani? Mun taɓa yin diran miki a gidan wani? Mun taɓa zuwa ma police station muka ce wane ya zage mu? Yadda kuke ce da sauran musulmi mushrikai yan bid'a kar a ci yankansu, haka kuke ce da Qur'ani ta tsine ko Kalakata? Mun taɓa furta magana akai?
Shin ba mu san ku 'yan Boko Haram ba ne ko ba mu sani ba ne? Boko Haram daga cikin 'yan biɗa ta ɓulla ko daga cikin mabiya Qur'ani zalla ta ɓulla? Wai ina hankalin mutanen nan yake? Zaka zo ka kira gwamna ka ce, musamman ma gwamnan jihar Katsina. To ko baka san Kano ta fi Katsina mabiya Qur'ani ba ne kai? In dai yawa ne.
Ai nan Katsina da ya ƙone mai ido.
To ai Qur'ani ne, Qur'anin Katsina shine na Kano.
Ƙwarai da gaskiyan gaske.
Shine na Taraba.
Ƙwarai.
Shine na Adamawa. Shine na Kagara.
Shi ne na duniya.
Maƙotan su Ma'isha. Wai duk haƙurin da muke da dannewa, wai mutanen nan su za su ce wai da gwamnoni, wai kai yanzu gwamna yana da hankali zaka ce masa to kai faɗa da Allah?
Eh, da kuma
To kullum nakan yi magana, da kun san ƙur'ani, banda kuna da jahilcin ƙur'ani, an yi lokacin da mutum ɗaya ne tak yake tashi ya ce a littafin Allah, duniyar gaba ɗaya ba ta san shi, amma sai da Allah ya ba shi rinjaye ya gagari duniyar.
Gaskiya ne. Tabbas.
An yi wannan zamanin.
Gaskiya ne.
Wai sanda Annabi Muhammad ya tashi ya ce a zuwa ba alƙur'ani, su nawa ne a Maka? Akwai musulmin da ya tashi suka ce to mu dama ina kunna min qablihi Musulmina.
musulmi.
Amma wa aka sa wa ido? Shi kadai aka sa wa ido.
Ƙwarai.
Da Allah a garin Maka zaka iya ko mutum 10,000 ne ba za su murƙushe shi ba? In ma naman za a cinye, wani ma zai samu.
Wani ba zai samu.
Ya aka yi ƙur'ani ya keto waɗancan munafukan makiya ƙur'ani ya zo yau, sai kai ne yau za ka yi maganin ƙur'ani. Ƙur'ani fa littafin Allah fa. Jama'a, wannan littafin fa saboda kawo zaman lafiya ya ce ko zagi ka kai wani.
Ƙwarai kuwa.
Amma wannan ba sharaɗi ba ne kuma kai ta zagi na kiramawa, in na rama aya na aikata. Inda matsalar take a ce ni zan zage ka, to bayan zagi kun yi mana ƙazafi, kun mana sunan banza, kun mana ƙarya, sunan da ba a san shi ba ma a cikin addinin musulunci kun ce sunanmu ne, dalili kawai kuma sunan suna zata mu suka sa ƙur'ani ba suka sa.
Gaskiya ne.
Kuma kuka ce ƙur'ani bai isa ba, akwai na ƙasa a ciki, ƙur'ani ta'addanci, ƙur'ani gwamnoni su tashi tsaye. Da Allah ba tashi tsaye ba, kai tsalle ka je sama ta bakwai in ka isa ka hana littafin Allah tafiya. Kuma da ya isa zai gayyato 'yan ɗariƙa ne?
Ina duka ma ƙungiyoyin ya gayyace su.
Mu dama mun yi magana nan tun dambarwar shekarun baya da aka yi, muka ce in Allah ya yarda muna nan muna gani sai mun ji ku a rana, in dai za a haɗa kai a munafici, in dai za a haɗa kai a wani sharri, in dai za a haɗa kai a zalunci, a ƙazafi. To yanzu kaga an yi zaluncin, an yi ƙazafin, an ci nasara a wancan karan. Nasu ya zo ya zagi annabi, ya yi zaluncin, kuma so sun ce ba su yadda ba, su ma yadda yake zagin annabi su ma duk haka suke.
Kuma dai aƙida su ce.
Kuma ƙur'ani ya rushe shagon da suke damfara. Kai ne fa na zo shago ɗaya Alhaji Yakubu kake takama da shi, na zo na cinna mai wuta ya ƙone. Kuma ba inda za ka kaci worance da Allah baka jawo shi na ba, me za ka ji?
Lalle.
To abinda ƙur'ani yake nan shine za ka sake miƙa takardar gayyata ga 'yan ɗariƙa, ku zo harkar tafi ƙarfinmu, sai kun sa hannu. Haba ma'aisha, amma ba su gane ba yanzu sai yaushe, sai yaushe. To mu fa ina ganin baka ma san mu ba, sunan mu ka sani. Idan duk duniya za ta taru sayuhu zamul jam'u
Wai dubura insha Allah.
Ka san mu ba muke kare alqur'ani ba, inda take da daɗin kenan, ba mu ke kare shi ba. Mai littafin ne ya ce kada a zalunci bayinsa, kada a ci amanar su, a tallata littafin domin su kare kansu su haɗu da Allah lafiya. Sai ka ce Allah ba za mu bari littafin naka yi motsi ba. Da mu kake faɗa ko da Allah? Ka ji irin alƙarya fa da Allah yake nema a aje littafin Allah, kada a yi ƙarya, kada a yi ƙazafi, kada a yi sharri, kada a yi sata, kada a yi zina, kada a yi damfara, kada a yi kidnapping, kada a yi yaudara. Wannan littafin duk garin da aka aje aka yadda ba za a yi wannan abubuwan ba, Allah ya ce da kun ga aiki da cikawa, da kun kori talauci. To shine ake so a naɗe. Wai kai kana tunanin ko Fir'auna na duniya zai naɗa littafin Allah balle gwamna? To ku saurara ku ji. Daga cikinsu abin dariya inda na ce da basira Da ilimi, wallahi tallahi na ƙasa da su sun fi su hankali.
A ƙwarai.
Bari in gaya muku wata magana, za kuma kun san kun ji ta. Akwai daga cikinsu da ya ce kowane matsiyaci sai kaga ya kankare gemu kamar karuwar Kano. Da Allah akwai kage, mu fa abin da ka faɗa za mu faɗa. Akwai kage ko ya faɗi wannan magana?
Ya faɗa.
Kaji kuma Aisha, to da Allah ku sauraron da kyau. Kowane matsiyaci sai kaga ya kankare gemu kamar karuwar Kano. Gwamnonin da suke casi maganin Qur'ani, ku gaya mu mai gemu.
Duk su ma fuskar su a kankare take.
Da Allah wa aka zaga? Gwamnonin ko? Kuma gwamnonin nan ka gaya mun ka samu 10, wallahi takwas ba su da gemu. Balle shugaba jagaba. Mun ce muku ba su da tunani, ba su da kan gado.
Masu yi masa aikin ma jami'an tsaro ai ba su da gemu.
To dawo mun jami'an tsaro. Idan ka samu polis 10, takwas bai da gemu. Idan ka samu soja 10, takwas bai da gemu. Idan ka samu immigration 10, takwas bai da gemu. Idan ka samu civil defense 10, takwas bai da gemu. Idan ka samu DSS takwas bai da gemu. Yau kuma kun hau mumbari kun ce sai ka ga matsiyata sun kankare gemu.
Allah ya samu.
Kuma sun ce zagin manya muke, sun ce zagin magabata muke.
Ina yi wa
To duk wanda ka gani ba gemu sunansa matsiyaci ƙarƙashin wannan ƙungiyar. To ni gwamnan da ake gayyata, wallahi ni duk da dai ba sanin su ne ba sosai, ƙarshe fa su kila ka ga mara gemu. Wannan mutanen suna da hankali ne?
Kwata-kwata babu.
Suna da tunani? Magana ma ba ku iya ta ba, balle jan ayar litubayyana lahu.
Wannan hujja ake so a kawo fa.
To ni dan Allah ba hujja bace, ƙarya ne. Ku je ku ga bidiyon ciyaye sai ka ga matsiyata. Kar kai mamaki sirikin sama wani bai da gemu.
Uwar shi ma ba ta.
Kar kai mamakin uwarsa ba ta da gemu. Kar kai mamakin wani uwarsa fa ba ta da gemu. Gwamnan garinsa bai da gemu. Ha! Jami'an tsaron su ba su da gemu. Kuma kai mana kuɗin goro, ni ka gan shi inda akwai gaba da kankarewa, wallahi kankarewa za ya shiga cikin matsiyatan sai me?
Shine wa damsul basirati.
Saboda rashin sanin inda aya ta dosa, wai la takuz bilihiyati shine hujjar gemu.
A jawo aya.
Sai ka ce za a je lahira a tambaye mu ina masu gemu.
To yanzu da mu da ba mu da gemu,
Da su masu.
da irin su ma'isa masu gemun da za su tsoma a tsari in sun zo sha, da ni daban da shi, da su da suke da shi, da gwamnonin da ba su da shi, da jami'an da ba su da shi, duk matsiyata aka kira mu yau. Wannan dan Allah masu neman zaman lafiya ne ko masu cin mutuncin mutane?
Gaskiya.
Ƙasar nan ba a taɓa samun zaman lafiya ba tun da ƙungiyar nan ta tsira har yanzu, sai yanzu da ƙur'ani ya zo ya rushe musu shago sannan aka fara samun zaman lafiya. Kowa a zage ki, in mulki kake a zage kake, in ka ƙi gemu matsiyaci kake, in kana ɗariƙa ɗan menene a ɗan bid'a kake, a mushriki kake, a wanda ba za a ci yankansa ba, a wanda ba za a bi shi sallah kake ba, in ƙur'ani kake a ɗan tatsine kake, a kafiri kake, in shi'a kake a kafiri kake, a ɗan menene wa kake, a ɗan wuta kake, duk abin da kake. To bari mu dawo a cikin gidan nasu, duk ɗaya suke? Laisu sawa'an.
Shi ma ya raba ai dace da yan izala da yan salafiya.
To ɗaya suke?
Da yan sunna.
Ina.
A cikinsu ma wani da ya dubi wani duk tsawon gemunsa sai ya ce kafiri ne.
Ƙwarai.
Gaskiya ne.
Tahsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta.
Gaskiya ne.
Saboda haka ƙarya ne in dai ƙur'ani a wannan duniyar a matsayinka na mutum da ka tara abu huɗu, da ilimin addini da hankali, ka san wani zai iya samun ilimin daga baya haukace ya riƙa ce da ƙur'ani ta tsire, to kaga wannan ya samu ciwon hauka daga ƙarshe. To in dai ka samu da farko ilimi, kana da hankali, kuma kana da tsoron Allah, kuma kana da adalci, na biyar ka yadda alƙur'ani daga wanda ya halicce ka ne, kuma ka ɗau gabarar faɗa da shi ka ce wai gwamnoni su shigo su taya ka saboda aikin ya fi ƙarfinka, ina ka ga hankali a duniya?
Aikin ya fi ƙarfin shi gaskiya.
Ina ka ga hankali a duniya?
Ba shi da hujja.
Ga baka hasada. Yanzu ba Alhaji Yakubu ne a gabana ba? Ya sha ƙube, ya sa gilas.
To da wa'azi yake sai an nuna gilan ɗin ma an ce da bai iya sa gila ba, amma yanzu har gila yake saya. A nuna zobe, a nuna riga, ba ma uwa uba ku gina makaranta a nuna ta.
Ƙwarai kuwa.
Ka gaya min wanda zai kawo fitina. Idan akwai wanda za a yi wa adalci a Najeriya a hana shi saboda fitinanne ne, ai ba irin ku. Kuma wallahi kar ku ce muna farauta wasu su taimake mu kan bala'i ya kama mana, taimakon Allah ya kama mu, taimakon Allah kadai ya ishe mu.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ina roƙon Allah ya ban haƙuri irin na yan ɗariƙa.
Ƙwarai kuwa.
Malam, kalaman nan sun yi muni. Kara auri yakka in ka yanka bismillahir rahmanir rahim. Ni kuma ina da hadisin da yake a cikin Bukari ya ce in bai hude yanka ka ci.
A Bukari ma.
A Bukari, ba Yahude in ya yanka ka ci. La ba'asa, barin karanto ma hadisin. Bizabihatin nasaral arabi.
In dai to fa ka ji wani kabila.
Kaji wani kabilanci, Alhaji Musa. Amma ni na ce bismillahi na yanka saboda ina wazifa, ina zikiri, yankan nan mushe ne, haram ne. ‘Yata mushe ce, ba aurenta.
Kai.
Suka haƙura.
Ni kuma ɗan ta'addan da yake daji yana kashe mutane, yana yanka mata, yana farke cikin mata, aka ce gari shi da ni a gari nake zikiri nake wazifa nake, ban yanka kaza wani ba, ban kashe wani ba, ban kama ɗan wani na kai daji a ban kuɗi ba, amma gara wancan da ni. Ku gaya mun mai neman fitina a Najeriya. Wannan wani irin wace irin tosasshiyar ƙwaƙwalwa kuke da ita ne? A lokacin da kuke bayani nan da Allah kuna baro hankalin ne a gida sannan?
Gaskiya dai kamar yana gida hankali.
Yanzu Alhaji su ko iya wannan maganar da kai ka ce sai ka ga matsiyata sun kankare gemu. Gobe da Allah ka duba layin ku, matsiyata nawa za ka gani? Ba ma uwa uba ce ka tsaya iya cikin gidanku ka fara gani, daga gidanku za ka ga wani matsiyacin.
Ya shugaban shi duk da su yake.
Mun ce ba su da kan gado.
A ba su da shi.
Kuma littafi na masu alkur'ani na masu kan gado ne. Kuma idan akwai shari'a wannan magana da na faɗa, ka gaya min sharrin. Kai fa ka ce matsiyata ka ga gemu a kankare. Da Allah mutum nawa ya ce, ko mutanen gari nawa ya ce, ko masu qur'ani ya ce?
Kawai da jama'a yake.
Dan a gane ma da ya tashbihi.
To kana ciki yayi. Saboda haka wannan zamanin na da da kuka kifa mutane da damfara, wallahi ya wuce. Ga munafici, ga ƙarya, ga ƙazafi, ga damfara. Baka ji ba baka gani ba, sai a je a gaya wa da fa nake faɗa ba yanzu ba, a ce da jami'an tsaro kai ne mai kawo fitina. Kuma su su kafa mumbari su zagi uwarka, su zagi ubanka, su kafirta uwarka, su kafirta uwarka, su kafirta ubanka, su ce ka a ciyan kanka, ka a auri yarka, kai dan tatsine ne, kai dan bid'a ne, kai mushriki ne. Waɗannan ba su kawo fitina a Najeriya ba sai mutumin da yake cewa a bar sata, a bar ƙarya, a bar ƙazafi, a bar sharri. Ga littafin Allah, ba littafin babanmu ba, ba na babanmu ba, ba na sirkanmu ba, na Allah muka ce.
Gaskiya.
In baki ya san abin da zai faɗa fa. Mu ko ba za mu faɗa abin da ba ku faɗa ba. Yanzu ni abin da ya sa ma ne wannan ta'aliƙin kawai saboda an ce matsiyatan nan sun ƙi barin gemu. Sai ka ga uwarsa fa wani fa.
Na'am.
Eh, tunda inda tana bin suna dole ta bar gemu.
Sai dai ba ta bi.
Sai dan ba ta bi. To da kaga ta ba ta da gemu haka matsiyaciya. Kai Ma'isha, dan Allah, dan Allah ku riƙa yin shawara in za ku yi magana. Duniyar yau ba ta jiya ba ce. Mutane suna da wayewa, intelligent ne, suna da ilimi, suna da hankali, suna gane mahaukaci da mai hankali. Fala arabtahum bisimahum wala ta'rifannahum fi lahanil qawli.
Fi lahanil qawli.
Suna magana za ka gano.
A to ba magana kai ba, Alhaji Musa, ka ce litubayyana lahu. Magana fa kai.
A gane ba.
Inda ka yi shiru, a iya tunani na ni zan kawo wannan aya in karanta ta litubayyana lahu, da yayi shiru. To shi ya tuna min wai ana karanta ta litubayyana lahu.
Kaga da hiru ba za a gane.
Wai da Allah jama'a, me alaƙar lahu da linnasi?
Ko kusa da alaƙa kusa.
Da lahu da linnasi.
A gyara mai ayan nan da litubayyana.
A'a, Shugaba ne fa.
To. A gyara musu.
Shugaban da yake ganin Qur'ani ba daidai ba ne, wani gyara za ka yi mai?
Wai lahu din malamirin nawaye.
Wai lahu din malamirin nawaye, litubayyana lahu, lahu lamirun a'idun ila aina?
Ai da ma bai karasa ƙarshen ayar.
Kuma a cikin linnasi ba hudin, ba la din li ce, ba sinun din kuma a ciki lahu din tashi. To wanda yake shugabantar jagora irin wannan, kai ka isa kai mai gyara? Shi fa Qur'ani ya gano matsalar sama gaba ɗayan ma Qur'ani ya gano matsalar.
Nan hujja yake so ya kafa.
Wallahi dan ibtida'iya ya fi wannan.
A gaskiya ne.
Mai alu an ba kiwo fi ya fi wannan, wallahi tallahi.
Gaskiya ne. Shi da ma bai ce shi malami ne.
Dama shi bai shugabantar kowa. Ni da ba shugaba ne ya magana ba, irin sa Alhaji Dan Amar ne, ko kallon shi ba zan ba.
Tsakani da Allah.
Irin sa nawa suke yi? To sai na ga malami ne ba iri na ba ne, jahili. Shi yasa ma ne magana.
Bijimi, bijimin malami.
Haba jama'a, ya za ka zo ka rena mana hankali da hankalinmu da wayanmu?
Mai litubayyana lahu.
To matsayata daga gobe ku aje gemu. Allah rama, ina ka karanta?
Fa nafa'a iman.
Fara ba ha imanuwa illa qauma Yunusa.
Lamma amanu.
Yace an gama da gurin ma. Lamma amanu, lokacin da suka yadda in Allah ya ce ku bari sun bari, ku yi mun yi, kashabna anhum azabar kizi filme.
Hayati duniya.
Wallahi tallahi da mutane suna bin umarnin Qur'ani, duk wannan ta'addancin da bala'in na Najeriya wallahi ba shi wata biyu. Duk wanda yadda shi musulmi ne, da musulmin shi'ar da na ɗariƙar da na ƙur'anin da ma wanda ɗan ba ruwa na iri na banda kowace irin ƙungiya sai musulunci. To kowa in ƙur'ani ya ce ka bari ya bari, wata biyu ka ga yadda Najeriya za ta zama. Amma wasu a iya hankalin su ji suke za su binne ƙur'ani, sai dai a binne ka ka bar ƙur'ani. Sai ce wa mata'anahum Da alƙaryar nan za ta bi littafin Allah.
Ilahi.
Wai wannan lokacin Annabi Yunusa da Allah sunna ce?
A ina, musulunci ne.
Kwadaitar da su da aka yi su me aka kwadaitar da su?
Musulunci.
Ba Qur'ani ba? Sai Allah ya ce da wa mata'anahu ilahinin, da mun jiyar da su daɗi ilahinin har zuwa lokacin rayuwarsu.
Gaskiya ne.
Ai ba wai Allah ya kaddare mu ba ne kawai mai ta shan bala'i, mai ta ta'addanci, mai ta munafici. Shi yasa da kayi nazari, ina faɗin magana nan kuma ka riƙa yin nazari. Akwai wata ƙungiyar da ake tarawa mahasada, munafukai,
Na'am.
Subhanallah.
marasa adalci, marasa ilimi, marasa tsoron Allah, masu kwaɗayi. Akwai ƙungiyar da duk zaka ga Allah ya tace irin wannan mutanen ya zuba a ciki, wanda ya tsargu alhaki a kansa. To sai Allah ya ce kar ma ku yaddan. Ya kwadaitar da ku mutanen Annabi Yunus sun bi Allah, Allah ya bi su da zaman lafiya. Sai ce to in ba ku yadda ba ga abin da zai faru. Walau sha'a
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين.
Walau sha'a, fi'ilul mashi'a da fi'ilul mawadda da fi'ilul mahabba da fi'ilul irada.
Na'am.
Cika lada.
To nan sai kawo mashi'a.
Na'am.
Allah ya bar lada.
Ba liti bayyana lahu ya kawo ba a gudu. Ko ido na ne ne? Haka yake ko? Walau sha'a rabbuka, da Allahn da ke baka tarbiya ya ga dama duk tsiyar da kuke.
Na'am. Na'am.
Duk shine mashi'a. Duk tsiyar da kuke, la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da duk wanda yake doron ƙasar nan wani bala'in kawai Allah zai sako, komai tsiyar ku sai kun yadda gaba ɗaya.
Dole.
To amma tsarin Allah ba tilas. Su kuma so suke su yi mana tilas tare da gayyar 'yan ɗariƙa da gayyar gwamnoni. To yanzu da 'yan ɗariƙa sun ce ba da su ba, gaɗa a hurumi, ba su haɗa kai da munafiki.
Gaskiya ne.
Sun ce ba su haɗa kai da munafiki.
Gaskiya ne.
Ku je ku nemi wanda zai haɗa kai da ku. Su dai wallahi ko rantsuwa nai, idan ka zargi 'yan ɗariƙa da munafici ba kai adalci ba.
Ai an gama malam.
Su dai ba su da holewa. Kowa kuma da irin tashi. Amma in dai muna kuma a duk duniya babu annoba irin munafiki.
Gaskiya ne.
Ya zagi Allah ya ce kai ka zaga. Alaramma ya iya jan baki a zo ya ce bai iya ba, litu bayyana lahu ake yi.
Ai fa kaji.
Gashi wannan ya zama abin da za a ce ma matsiyaci saboda baka bar gashi ba.
Saboda bashi. Kai. Wannan ilimi.
Dan ɗariƙa yana da irin wannan shirman?
Ina, ai da hankalin su.
Ai da hankalinsa.
Ƙwarai kuwa.
Sai Allah ya ce da afa anta tukurihun nasa, kai ake nuna ɗan adam, kai zaka takura mutane.
Na'am.
To ga wata tambaya, wai ita wannan ƙungiyar waye ya ce dole sai ra'ayinta za a ba a duniya ne?
Na'am.
A gaya min shi waye?
Babu. Ba wanda ya faɗa.
Uban daban kawai.
Annabin ne ko Allah?
Ai babu.
Shi wanda ya ƙirƙire ta shi ne ya ce dole a sa mutane ƙarfi da yaji da ƙarfin mulki da bala'i da kisa da sharri da ƙazafi, a ce dole sai ita za a bi. To ba da wasu ƙungiyoyin ba, dan me su ma suka ƙi bin waɗancan suka ce wannan za a bi? Ka ƙi bin ƙungiyar waccan, na ƙi bin taka, na ce sai ƙur'ani, me laifina? Me laifina? Wane wa laifin? Idan laifin ne Allah ne wa kai ne Allah? Na ji ma Allah ne wa laifi, kai ne Allah, ka bani da Allah mana.
Gaskiya.
Ai ba kai ne Allah ba, kai ake wa ibadar addini naka ne? A ƙungiya ce taka, amma musulunci ba naka ba ne, na Allah ne. Kuma ƙungiya ce taka, Ƙur'ani ko ba naka ba ne, na Allah ne. Kuma jikinka shine jiki, jikina ne jiki. In azaba za a yi na bi Ƙur'ani, jikina ne. Akwai fitinan nan da ya kai wanda ya kasa gane wannan abu? Sai ce ba anta tukuru nasa, kai za ka zo ka tirsasa mutane hatta ya kunu muminina, har sai sun zama masu yadda da abin da kai kake so.
Na.
Ma kana ne na.
Wai in ban da batan basira,
Na'am.
sunan wani gari dan kama, ban da sunan kwakwalwar dan kama.
Subhanallah.
Wai da Allah shi annabin ba sun ce iyayensa sun ki musulunta ba?
Haka suka ce.
Annabi ya ɗau makami ya kashe su, ya haɗa su da hukuma. Da Allah ka ji wani daƙiƙanci ba. Sun ce wan babansa ya ƙi musulunta, annabi ya ɗau makami ya haɗa shi da hukuma ne? Ka gaya min in a ƙaryar kuma da iyayensa kuka ce ba musulmi ba ne, wan babansa ba musulmi ba ne, a ƙaryar kuma da Allah annabi ƙyale sai har suka rasu ko kuwa faɗaye da su?
Ba sai faɗa da su ba.
In ka ce bai taso da iyayen ba, wan baban nasa bai taso da shi ba, ya yaƙe shi? Ka fi annabi kishin addini, me yasa annabi bai yaƙi Abu Ɗalib ɗin da kuka ce kafiri ba ne, ya ƙyale shi har sai da Allah ya ɗauke shi? Ko ka fi annabi imani ne? Ka fi annabi kishin addini? Balle duk ƙarya ne, ba wani wan babansa kafiri balle uwa da duk ƙarya ce.
Kawai shirya suke.
Duk shirya ne daga da maƙaryata munafukai.
Kawai ta zo ne shi.
Ba gara tatsuniya ba ma na yi dariya. A nuna irin manzan Allah kullum ana kai ko ba kafiran ne kake nuna shi kace iyayenka kafirai ne, ka zama fatsi nan ne, domin cin mutuncin manzan Allah ne.
Ƙwarai kuwa.
Mutunci ne, cin mutunci. Tunda shi ba zai ga abu
A je mun annabi ni da nake jahilin nan karan kada miya, a ce mahaifina ba musulmi ba ne, kullum muka da ya ce babanka ba kafiri ne,
ka ga ai dole ya
Wallahi
ya zuciya ta za ta ji?
dole ai tsiya.
To wannan karnukan masu haushi ba fa wa'azi suke ba, ba fa addini ba ne.
Wallahi ba wa'azi ba ne ba.
Masu wannan haushi su za ku zo ku ce wai alƙur'ani za ku je ku yi zawarcin gwamnoni. Gwamnonin da suka san idan suna son wannan kujerar su hauca suke a sawa a nuna Allah ƙur'anin.
Ƙwarai kuwa.
Ka taɓa ji wani ya ce a masa saukar Bukari?
na ya ma san shi.
Ya riga na faɗuwa kenan.
Ai ba a sauka shi.
Ai bai ma san shi ba.
Wa haza zikirun mubarakun
Mubarak.
Anzalnahu.
anzalnahu. Littafin mai albarka, wanda ya ce bai san albarka jama'a yana da hankali ne?
Ba ya.
Kwata.
Allah ya huci zuciyarku, lokaci ne ya zo haka.
Kawai isbiru aw la tasbiru.
Kawai ba.
Allah ya ce wa ma kana li nafsin.
وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون.
Na'am.
قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون.
Allah ba lada.
To da Allah ga wani bayani jama'a, da Allah ku dan saurare shi kaɗan.
Na'am. Na'am.
Kun san da muka ce mu Qur'ani muke bi.
Na'am.
Kun san mu jahilai ne a wajen wata ƙungiyar.
Haka suke cewa.
Mu ba mu san larabci ba wata ƙungiyar.
Na'am.
Ita kuma ƙungiyar malamai ne sun san larabci. To mu da muke jahilai kuma ba mu san larabci ba, kuma muna wa'azi ana karɓa, shi malamin ya yi wa'azin an ƙi karɓa, wai me yasa haka ne?
Da Allah, wai me yasa haka ne, Alhaji Isu?
Kuma karɓar nesa hankalin sai.
To ai mai ilimi sai ya zo ya yi amfani da iliminsa ya warware wa jahili, ya gane mu ɗin jahilai ne. Ai ta bugawa fagen daga ne, gashi illa masha Allah.
Kowa ya shara ita.
Jahilan na yi, malaman na yi. To amma a matsayinsu na malamai, na masana na hau, masana balaga, masana sarhu, har ma da sanin cewa iyayen annabi kafirai ne, sun yi wa'azin jiya su 10 ne, yau sun dawo su bakwai. Wai me yasa haka ne?
Sauran.
To ba zero dai ba, alji, sai dai a dawo a nemi alfarmar gwamnati.